To, masha Allah. To, a darasinmu na yau na farko kenan, za mu ga ya basic law of indices suke guda huɗunsu na farko wanda ake amfani domin warware matsalolin lissafi, kuma ana amfani da su ne domin warware matsalar lissafin da take da power, raised to the power shi ne ake amfani da shi kawai. Four law of indices. Law of indices guda huɗu da muke da su: na farko multiplication law, shine gashi nan x raised power n times x raised power m is equal to x raised power n plus m. Na biyu division law, x divided by x raised power n divided by x raised power m is equal to x raised power n minus m. Na farko x raised power n times x raised power m, wato x tana da power n, wata lamba ce ba san ta ba, ita ma ax ɗin tana da power raised power m, ba sani ba, kuma an san su. To idan ya zamana muna da x da x da a matsayin index, suna matsayin root, to index ɗin da ke kansu, wannan power n ko m, to su ne za a yi adding ɗinsu for multiplication. Idan kuma division ne, sai a yi subtracting daga m ɗin, sai ta zama an minus ɗinta daga n, wato abin da yake sama sai ya kwashe a kwashe na ƙasa, shi ne ya zama an division law kenan. To sai law na uku, wato zero power law. Idan har aka wani variable power da zero, ma'ana kamar x ko a ko kowane abu ne da za a sa miliyan a cikin a sata a bracket, sai a mata power zero, to answer ta is equal to 1. Kowace number ce aka mata power zero is equal to 1. Sai na huɗu kuma power of power law. Shi ma power of power law, idan har muna da x raised power n raised power m, to daidai yake da x raised power n times m. Shikenan, shine kai tsaye amsa shi. To yanzu sai mu je ga misalai. Misalan multiplication law. Na ɗaya, a raised power 2 times a raised power 3 is equal to a raised power 2 plus 3, which is equal to a raised power 5. In kun kula nan, a raised power 2 daidai yake da a times a, shi kuma nan a raised power 3 daidai yake da a times a times a. To tunda dai sau ne tsakanin su, muna da multiplication law, a da a iri ɗaya ne. Don haka amsar da za a ba mu shine a raised power 2 plus 3, wato da 2 da 3 nan sai a haɗa su, daidai yake da a raised power 5. Misali na biyu, 4 raised power 5 times 4 raised power 3 is equal to 4 raised power 5 plus 3, which is equals to 4 raised power 8. A nan 4 tana da power 5, 4 ɗayar 4 ɗin tana da power 3. Idan muka ce 4 power 5 times 4 power 3, to da 4 da 4 duk irinsu ɗaya, don haka power kawai za a yi adding 5 da 3. To kun ga daidai yake da 4 power 5 plus 3, which is equals to 4 power 8. Misali na uku, gashi nan, shi kuma na da coefficient na 2 da kuma coefficient na 3. 2x raised power 3 multiplied by 3x raised power 4. To da wannan 2 da 3 ɗin sai an yi multiplying ɗin su, 2 times 3 ya zama 6. To sai a ji da coefficient ɗin, wato x da x, su kuma sai a adding power ɗin su, x power 3 plus 4 sai zama is equal to 6 x power 3 plus 4. Power x ɗin kawai za a yi adding, sai a ɗauki 1x, sai zama 3 plus 4 daidai yake da 6x raised power 7. To ga wasu ƙarin misalan nan, sai a dudduba su kafin mu kai ga exercise. To alhamdulillah, mun kawo ƙarshen darasinmu na wannan lokacin. Ga exercise nan, sai a gwada. Sannan sai duk mai tambaya yana iya yin ƙoƙarin yin ta a comment. In Allah ya bamu iko, in ba ta mana yawa ba, sai mu attending ɗinta. Amma a haƙuri in comment ya yi yawa kuma ba za mu iya attending ɗin kowace question ba. Sannan.
Sai a yi ƙoƙarin wajen sharing da kuma liking saboda mu samu ƙwarin gwiwa. Duk wanda yake da wani nashi wanda zai iya guiding ɗinsa ya kai ga ya riski wannan karatu, to ina shawartar ku, ya kamata a samu saboda yaranmu su samu karatu mai kyau. Sai mu haɗu a karatu na gaba, wanda shi ma ciko ne na sauran darussan guda uku, misalai guda uku kenan na law of indices.
So see you in the next video. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.